Alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna tare da uwarmu a masana'antar Kannywood, amma kafin nan ina so in yi magana akan iyaye, musamman iyayen da da na yanzu. Abin ba ɗaya bane ba. Yanzu gayu ya yi yawa, yaro da zaran ka kai 'yan shekaru ko yarinya sai a ga kamar ba a isa a yi maka faɗa ba. Amma iyaye na da har yanzu su komin shekarunka wallahi ana jin tsoronka. Misali zan yi da mahaifiyata. Akwai wana shekaran shi 40 da wani abu, ya je garin da mamanmu take yana aiki, so yana dawowa late, kawai ta rufe mishi gate. Sai da muka kira, sai ya kira ya ce a'a, ta fa rufe shi a gida. Sai muka kira ta a waya, a'a amma yana waje, waye waye. Sai ta ce ya je ya daɗe a waje kuma ba zan buɗe mishi ba, ba zai dawo da daddare gidana ba. So abin da nake so in nuna a nan shine har yanzu iyayenmu na da yara suna jin tsoron su, sannan za a iya ce maka yi yi ka yi, bari ka bari. Yanzu kuma kawai ana gani kawai yaro ya kai shekara 18 shikenan ka girma ka tafi, za ka iya ka je ka yi koma menene. So iyaye, dan Allah mu gyara, mu koma baya, mu koma da ɗin nan dai inda ake ɗan tsawwalawa saboda a gyara. Mun gode. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Wa'yansu suna ce mata Hajara Usman, wa'yansu kuma mu muna ce mata Mama, wa'yansu suna ce mata Mama Hajjo. Barka da zuwa mamanmu.
Barka ka dai.
Mun gode sosai kuma da kika karɓo gayyatan mu.
To alhamdulillah. Mun gode.
Yawwa.
Na ji maganar da kika yi akan game da iyayen yanzu da iyaye na da. Kuma wannan gaskiya ne. Iyayen da gaskiya sun sha bamban da iyayen yanzu. Don iyayen da duk abin da ɗansu zai yi yana tare da su. Ba zai taɓa barin gida ya fito wani duniya ya rabu da iyayensa ba.
Haka.
Ko me girmansa dole yana gida. Ko aure aka yi maka, aure ya mutu, kana gidanku.
Haka.
Ba dama ka je ka kama gida ka zauna.
Haka.
Tunda da iyaye da 'yan uwa. Abun kunya ne ma a ce yau ɗanka ya fita ya tafi ya je ya nemi wani guri ya zauna. To iyayen yanzu kuwa ai su abun alfahari ne ma. Daɗi suke ji.
Haka.
‘Ya'yansu za su fita su je su ko ta me suka samo, duk abin da za su samu su kawo musu, ba su damu ba. Karɓa za su yi suna farin ciki suna murna. Ba za su tambaye su su ce daga ina aka samu wannan ba. Amma in iyayen da ne, wane mutum? Ai ko wani abu kika sake wanda iya uwarki bata san shi ba, sai ta tambaye ki a ina kika samo shi. Duk girman ki kuwa. Sai kin yi bayani. Idan ta ji bai mata ba, za ta ce to gaskiya ba za ma ki fara ba. Saboda tarbiyyar da kika tashi da shi a gida.
Kuma shi yake taimakawa wurin tarbiyya, sannan abubuwa da dama ma da suka lalace a yanzu duk saboda sakewan da aka
An sake, an bar komai, yanzu wai ya ce za ta dinga kula da gidansu. Ya ce za ta ci da uwa, ta ci da uba. Ta je ta nemo, baka san me ta yi, me ta ya aka yi ba, ta kawo. Ka karɓa kana murna. Da ake cewa ko wani talauci ko wani waye, ba haka ba ne. Lokaci ne dai ya canja. Saboda a yanzun akwai irin masu wannan halin wanda 'ya'yansu ba za su taɓa fita ba.
Haka.
Duk wahala. Amma yanzu ai abin ya ɓaci, ya ma yi muni da yawa. Ba tarbiyya.
Allah ya samu dace.
Amin dan Nabi Rahmati. Su ma idan suka haihu 'ya'yan, idan wanda suke wannan ɗin suka samu miji suka yi aure suka haihu, su ma 'ya'yan nasu haka za su tashi. Shi yasa duk abin ya lalace ya zama mana gashi nan dai kawai.
Allah ya shirya da mu.
Amin dan Nabi Rahmati.
Mama, lokacin muna yara muna kallon Indian film. Akwai wata mata da tana fitowa, yawanci tana fitowa a mahaifiyar kowa a cikin labari. Ko yaya actor ya shigo, ko yaya ɗaukakan ka yake, za ka samu ta fito a mamanka.
Ƙwarai.
To ke kina wannan matsayi mu a wurinmu a Kannywood.
Haka ne.
Ya kika cimma burinki? Ya me kika yi, me sirri da kowa da ya shigo Kannywood ya same ki kuma sai da kika yi mishi role ɗin mahaifiya?
Gaskiya ne. Ya danganta da yadda mutum ya taso da abin da ka gani a gida da ka koya.
Ka taso ka gani duk 'ya'yan wasu 'ya'yan iyayenka ne. Za ka kula da su, ka mai da su 'ya'ya. Duk abin da za ka yi wa 'ya'yanku, misali kamar a lokacin da idan an kawo wani ɗa a gidan kuna tare da su a cikin gida, wallahi in ba 'yan uwanka ba ne uwa ɗaya ba da baka taɓa ganewa.
Gaskiya.
Ba za ka gane ba. Sai wani abu ya faru mai mahimmancin gaske sannan za ka gane cewa au, ashe wannan ba ɗan uwanmu ba ne. Kawai aminta ne ko maƙotaka, zaman maƙotaka ne ya kawo haka aka riƙe shi aka yi waye. To duk yawanci irin wannan yana faruwa. Gaskiya mu mun taso kowa namu ne.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkamu dai da dawowa. Mama.
Na'am.
Kin daɗe a masana'antar Kannywood. Sannan kin ga mutane da dama sun zo a gabanki.
Haka.
Ɗaukakan waye a cikin maza ko mata da ya baki mamaki?
Eh to gaskiya ne ba zan iya cewa mutum ɗaya ɗaukakarsa ta ban mamaki ba. Saboda ni dukka waɗanda ne muka yi aiki da su tun suna ƙanana, waɗansu ma kai ka koya musu ma wani lokaci ɗan maganan da za su ɗan faɗa sun ɗan kakare ka ce haka za ka yi, haka za ka yi, kin gane? To dama haka lamarin rayuwa yake. Za ka haifi ɗa kana da ilimin, kana da komai, zai zo in ka haife shi zai zo ya fi ka ma ilimi. Zai fi ka ɗaukaka. To irin wannan ne. Don haka duk waɗanda muka tare da su ba na mamakin ɗaukakarsu saboda Allah ya riga ya ƙaddara haka za su ɗaukaka.
Haka ne.
Eh.
Mama, kin cima burinki, abin da kika so nema a Kannywood kin same shi?
A ƙwarai da gaske. Alhamdulillahi. Ba abin da zan ci da Kannywood sai hamdala, sai godiya, sai sa albarka.
Yawanci za ki ga manya waɗanda suke fitowa, iyaye sukan fito su ce ba a yi musu adalci, ba a biyan su yadda ya kamata da sauran abubuwa. Menene za ki ce game da wannan?
To ai dama sha'anin kasuwa kowanne da irin abin nan ɗinsa. Dole ne wannan kaza ne, wannan kaza ne, kowanne da irin farashinsa. Kin gane? Don haka zancen cewa ba a biya ka ba ko ba a yi maka wane ne ba duk bata taso ba, sai dai in ba sana'ar kake ba.
Haka ne.
In sana'a kake, duk wanda ya kawo, mai taro ya kawo ka yi, mai sisi ya kawo ka yi, mai kwabo ya kawo ka yi. To haka abu yake.
In kuma ba ka so kuma sai ka ce
Ko ba ka so sai ka ce ba za ka yi ba.
Shikenan. Babu dole.
Babu dole. To haka abin yake.
Menene wani abin da kika yi da kin sani shigowanki harkar Kannywood tun da kika fara?
Abin da ne kaman yaya?
Wani abu da ya faru da ke da kika yi da na sani me yasa ma na shiga harkar Kannywood?
Kai! Anya, Khadija, akwai shi kuwa?
Allah sarki.
Wallahi babu. Gaskiya babu shi. Inda da shi, da har yanzu da bana yi ma. Saboda idan na tuno shi, zan ce kai, bari in fita.
Yawanci wasu iyaye sukan ce matsalolin da muke samu a yanzu matsaloli ta rashin tarbiyya, ko kuma yawanci za su ce a'a, yarinya ta shigo ba ta mutunta ni, ba ta kaza. Kin taɓa samu yarinya a Kannywood da ta shigo da ta nuna miki abin da kika ce kamar rashin tarbiyya ne?
Wallahi Hadiza, ban taɓa samu ba. Da mazan, da matan, da yaran, da manyan, wallahi tallahi ban taɓa samu ba. Girmama ni suke fiye da yadda ake zato. Har yanzu kuwa ina da girma a idonsu dukkansu.
Mama.
Na'am.
Menene alaƙarki da jarumi kuma babanmu ne Mai Kaba?
Sana'a.
To.
Sana'a ce. Alaƙata da shi kenan.
Mama, ma na ga kina dariya ne.
To dole yi dariya, ai na san sai an yi wannan tambayar ne.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkamu dai da dawowa. Mama, yawanci iyaye ana ɗaukan su ana sa su a fim ɗin Turanci.
Na'am.
Wayansu producers daga kudu suna zuwa. An taɓa kiran ki ne koko kawai baki da ra'ayin shiga fim ɗin kudu?
Ba a kira ni ba. In aka kira ni zan yi, tunda sana'a ta ce ai. Wallahi in suka kira ni zan yi. Ba a kira ni ba.
Yanzu mama, kin ga komai ya karkata. Yaya kike kallon fim ɗin da da idan aka yi shi a kai shi kasuwa a CD, da yanzu da idan aka yi sai a sa a YouTube ko a gidajen TV? Kina gani an samu ci gaba ne ko kina gani kamar ci baya aka samu?
Eh to, da ci gaba da kuma rashin ci gaba. Saboda kin san kamar irin masu na YouTube ɗin nan da abubuwa da ake sakawa. Yawanci mutanenmu masu kallon mu irin su karkara da ina, waɗansu har cikin gari ma, waɗansu ba su da babbar waya da za su dinga sa data suna ganin wannan fina-finan. Amma a komai ɗan rashin abin hannu, waɗansu gidansu akwai ɗan talabijin ɗin nan dai ƙarami.
Za a saka CD.
Za a ɗan saka CD a kalla. To ni sai nake ga a wannan lokaci an fi samu fiye da kusan na yanzu na YouTube. Na YouTube gaskiya ana samu, amma ba duka kaman yadda dai ake samu a CD ba.
A CD.
Saboda CD kowa da kowa zai gani. Kin gane ko? Inda za a ci gaba a yi CD a yi YouTube ɗin, to wannan ina ga za a fi samun ɗaukaka fiye da yadda ake zato. To amma kin ga wannan ɗin sai wa'yansu ne, sai masu ɗan kuɗi ne za su ɗan sa 'yar datan masu kalla. To in baka da in waya ƙarama ce da kai, kin ga ba za ka iya ba.
Za ka iya kallo.
To shine. To Khadija, ni ma ina son ɗan tambaye ki.
To mama.
Na san lokacin da muka fara fim da ke tun a Kaduna.
Haka.
Wani fim na wata mata a tudun a abin nan ɗin unguwar Kanawa. Muka yi fim ɗin. Ku biyu kuka fito da ƙawarki, wacce ta fito a ƙawa ita ce ‘yata, ke kuma ƙawarta.
Eh, Aisha Humaira.
Aisha Humaira ce ma ko?
Sunan fim ɗin.
Yawwa, sunan fim ɗin.
Eh.
To na ga tun lokacin ke ma ba ki da ƙiba. Yarinya ce ke ‘yar ƙarama a lokacin kika fito. Har yanzu kuma ke ma ga ki. To ina son tambaye ki, ke ma kina so ki kawo har iya matsayin mu ma da muka kawo shekara kusan 40 da wani abu muna wannan aikin?
Ai mama, kun yi ƙoƙari. Kun yi ƙoƙari sosai. Zan so a ce na yi kaman ku, amma bana tunani ina da wannan stardom ɗin da zan kafe har in zama kamar ku.
Ko me yasa?
Saboda dan shekarun da suka abin nan, ji na yi kamar ina so in ɗan yi shifting daga acting, ko da zan ci gaba da harkar Kannywood sai dai in yi bayan kyamara. Kaga babu inda nake hango kaina a matsayin ku, amma in Allah ya ƙaddara hakan za ta faru, zan so haka. Ni ma in fito in ce na haifi wane, na haifi wane a fim.
To Allah ya sa.
Amma dai a yanzu dai ba abin da nake hangowa.
To Allah ya kawo ku wannan lokaci.
Amin.
Kada ki ce kuma wai ko dan ba haka ba, kin san mu ko da muka ga haka din fa muna aure fa, muna da auren mu fa muke wani acting din. Da mazajen mu. Wasu sun san mun yi aure, wasu ba su sani ba.
Haka.
Amma suka ban mu muke yi. Don haka kar ki ɗauka cewa a'a, ai ko da kin yi aure shi kenan. Za ki iya abinki.
Za dai mu gani mama. Za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Ku kuma ba a canza iyaye. Kuna nan, sannan duk role da za a sa muku a iyayen na iyaye kuke. Mu duk ɗaukakan ka fara, ka yi hustling, ka samu, ka zama, ka gama a shekara 2 ne da rabi. Sai dai idan kamar yadda kika faɗa, in kika wuce wannan shekaru, akwai wani role da ba zan iya yi yanzu ba. Zan iya fitowa a matan aure, zan iya fitowa a uwa na yaro da sauransu. Amma duk da wannan ma shi ma yana da limit ɗin shi.
Haka ne.
Idan misali kana zaune kana cewa kai okay, ka shekara 18 zuwa 25 zaka iya fitowa a an zo budurwa ko wani abu. At a point a shekara 2n nan ka gama shi. Komai ya canza. Wasu sun zo. Ɗaukakan mu da naku ba iri ɗaya ba ne ba. Ɗaukakan ku ta fi ƙarfi. Sannan ba a gamawa ta ɗaukakan ku. Ba ku da Lokacin da za ku iya a ce a wannan, sai dai kawai idan Allah ya sa dai mutum ba shi da rai, wannan daban ne.
Haka.
Yanzu misali za a iya saki a kaka, za a iya saki a uwa, a ya, ko a menene.
Yanzu ma a kakar muka yi fitowa, mun fi ɗan fitowa yawanci a kaka.
Mu kuma ba za mu iya ba, ko da an canza mana an yi makeup ɗin da sauransu, sai dai idan za a yi makeup irin kamar na waɗanda suka samu ci gaba sosai a masana'anta, sai a mayar da kai abin nan.
Gaskiya. Haka, haka ne.
Amma ɗaukakan ku kam sai dai alhamdulillah.
To Allah ya ba mu sa'a.
Mu dai mun ci abin da muka ci, mun gode.
To Allah ya taimaka.
Za mu bar wa 'yan baya.
Har yanzu ai kuna yi, har yanzu da sauranku.
Da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da mama. Amma kafin mu tafi, mama, wace shawara za ki ba mu da 'yan kallo da mu waɗanda muke yi da ake kalla?
Haka. To shawara dai, duk mutum idan ya samu sana'a ya riƙe ta tsakani da Allah, da gaskiya da riƙon amana, kowace iri ce. Idan kana da gaskiya, ba abin da zai taɓa harkokinka. Idan ka ba cin amana, ba abin da zai same ka. Haka ka gama lafiya da kai da kowa da kowa. Da haka shi nake ba wa 'yan uwa, yaranmu masu shigowa, da ma akwai wasu iyayen ma sababbi da suke shigowa. To duk ina ba su shawara. Su riƙe amana da cewa aikin nan aiki ne. Fim ba abin wasa ba ne. Mu ne har yanzu ba mu san kanmu akan fim ba. Mun ɗauki fim kawai abin nishaɗi ne, a zo a ganka, shikenan ana yara na binka, a ga wancan mun ga wancan yaya kana hura kai kana, ba haka ba ne, ba a nan yake ba. Sana'a ce babba wacce wallahi azimu babu wata sana'ar da take da ɗaukaka da samu irin harkar nan. Inda mun san kanmu ba za mu mai da kanmu irin yadda ake yi yanzu ba. Kiga waɗansu kawai sun fito yara suna wani shegantaka, ana cewa 'yan fim ne, ana waye waye da sauransu. To kin gani daɗinta ma yanzu da Allah ya rufa mana asiri yasa aka fara ganewa da 'yan waɗannan TikTok ne ko wane ne daban da 'yan fim.
'Yan fim.
To in ba da haka ba sun ɓata mana suna fiye da yadda ake zato. Kin gani?
Allah ya sa mu dace.
Amin dan Nabiyu Rahamati.
Mun gode sosai jama'a, da fatan kuma za ku ci gaba da subscribe da like da comment.
Allah ka sa mu dace. Amin.
Kada ku manta ku rubuta mana duk wanda kuke so, insha Allah za mu tattara su. Mu roƙe su su zo su zauna a nan. Salamu alaikum. Mama.
Na'am.
Kin san idan aka zo ba?
To.
Za a sa mana hannu.
To.
Saboda a tabbatar kin Eh.
Na zo?
Ko a ina.
To shikenan.
Yawwa. To. Mun gode sosai.
To madalla.
Yawwa mama.
Nai ma na gode.
Jama'a, kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan kuma ku yi mana sharing. Salamu alaikum.
Ku kalla da kyau da kyau.
Yawwa. Mun gode sosai mama.
To madalla.